Na shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne don al'umma da yake taɓo ɓangarori da dama ko kuma gayyato masu fashin baƙi domin yin fashin baƙi akan abin da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A wannan rana filin namu ya karɓi baƙuncin Aminu Sawaba Suleiman, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Aminu, filin shirin Ana Yi da Kai ne maka barka da zuwa, a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam Aminu, ka zo ne daga wani gari?
Eh, na zo daga ƙaramar hukumar Rogo da ke nan jihar Kano, a wani ƙauye da ke a wato Jajaye kenan.
Sunan ƙauyen Jajaye?
Na'am, sunan.
To Malam Aminu, menene abin da ke tafe da kai, abubuwan da suke faruwa a cikin wannan yankuna naku?
Na'am, to abubuwan da suke faruwa a yankunan mu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin abubuwa ne waɗanda suke ɓata wa mutanen yankin rai, suke ba mu irin ba daɗi dai sakamakon abubuwan da suke faruwa, irin matsala ta rashin tsaro da kuma rashin ci gaba na abubuwan more rayuwa a ɓangaren demokaradiyya da dai sauran al'amura da ake gudanarwa na rayuwa.
To kamar a cikin abubuwan da yake faruwa a yankunan naku, kamar ka yi wa masu kallon mu bayani kowanne domin masu kallo su san me yake faruwa a cikin yankin.
Na'am, to da farko dai babban abin da ya fi damun mutanen garin Jajaye da ke ƙaramar hukumar Rogo a nan cikin jihar Kano shine matsala babba guda ɗaya, ita ce ta hanya.
Na'am.
Wanda kuma hanyar nan ba wai za a ce hanyar ce ƙaramar hanya ko wani abu ba, hanya ce wacce take da nisa sannan kuma take da faɗi, akwai kuma mutane daban-daban waɗanda suke ma'ana suke gudanar da rayuwa akan wannan hanya. To ya kasance cewa tsawon shekara kusan 30 kenan tunda aka ƙirƙiri wannan hanya, kuma ake so a zo a gyara ta, a yi mata kwalta yacce za a ci gaba da gudanar da za a riƙa binta cikin salama ba tare da wata wahala ba haka.
Na'am.
To amma mahukunta ana ta kiraye-kiraye tun tsawon waɗannan shekaru, har yanzu dai ba a samu nasarar wani shugaba da ya ji wannan koke, ya je ya ga matsalar da ake fuskanta, ya je ya samu ya ma'ana ya gyara ba.
To kamar ba ku da wani wakili na nan wanda zai iya zuwa ya kai wa gwamnati koke-ku ko kuma masu ruwa da tsaki akan wannan harka?
To wakilai tun daga kan kamsila da ake cewa ake kafa shi a matsayin na mazaɓa kenan, har ya kasance zuwa shugaban ƙaramar hukuma na local government, da kuma ɗan majalisar jiha da na tarayya da sanata da kuma gwamna gaba ɗaya dai.
Na'am.
To duk ma'ana dai muna da su a nan kamar yadda kowane yanki yake da su.
Na'am. To yanzu kamar a ta yanzu ga damuna nan ta taho. Yanzu wane irin ƙalubale kuke fuskanta musamman gurin fitowa idan za ku shigo cikin gari ko kuma idan za a shiga garin? Duba da za ka ga ko masu juna biyu idan suna naƙuda za a fitar da su haka asibiti, ko kuma akwai wani babban asibiti wanda ba idan masu mata masu juna biyu za su haihu ake fitowa da su.
To daman dai babban matsalar kenan ma aka duba ɓangaren su marasa lafiya, musamman ma kamar yacce kika faɗa masu juna biyu. To wahalar gaskiya tana fi ana duk mai imani zai fi tausaya musu. Idan kana da lafiya kai a matsayinka na namiji ko kuma dai amma mace ce wacce ba haihuwa za ki ba, to da sauƙi akan a ce mai haihuwa ce.
Na'am. Na'am.
Wahalar sai ta ninninku akan haka. To dai irin waɗannan matsalolin da suke faruwa, matsalar rashin lafiya ɗin, ba wani asibiti wanda za ki ga a yankin da za a ce wai gashi wannan asibitin yana kula da marasa lafiya yacce ya kamata ba tare da sai an sha wata wahala ta fita ba. Duba da yanda yankin yake, matsalar wannan hanyar, ba a ga wannan matsalar ba ma a ce wai ga wani asibiti guda ɗaya wanda za a ce a to tunda in damuna tayi ana wahala fita wajen fita haka, to ai bai kamata a ce kuma ba asibiti ba. A'a, to shi ma asibitin Hukumomi ba su zo sun yi ba, ba a gyara ba, ba a yi ba, sai dai kawai wannan da ake cewa kemis kemis haka shaka tafi, wannan su ne kawai a yankin.
Ba babban asibiti kenan a cikin garin.
Ba wani babban asibiti a cikin wannan gari, ban taɓa jin labarin an yi sa ba, ni ma da na taso da wayona ban gansa ba, kuma har yanzu ban ji labarin an ce za a yi sa ba.
So mu koma ɓangaren da ka ce kuna fama da matsalar rashin tsaro, kamar ya wane irin rashin tsaro ne kuke fama da shi?
Na'am, to matsalar rashin tsaro yanzu sai dai ma a ce gaba ɗaya Najeriya, musamman mu nan yankin Arewa, sai dai addu'a. Abin kullum ƙara taɓarɓarewa yake. Muna ji ana kuma wani abun ma mun sani, wani abun muna gani, muna jin labari kullum abubuwan da suke faruwa a jihohin Arewa maso yamma ɗin nan. Amma dai musamman to a yankin namu shine mu ma wa'annan abubuwan suna ɗan gangaro mana kaɗan sakamakon a ita ƙaramar hukumar Rogo ta yi iyaka da jihohin da suka haɗa da Katsina da wato da Kaduna kenan. To sai ya kasance cewa ana samun daga waɗanda suke ta'addanci a waɗannan jihohin suna ɗan lallaɓowa cikin wannan local government ɗin namu, su zo mu ma su haɗe da mutanenmu waɗanda su ma ma'ana irin su kenan, su zo su kama wannan harka ta ta'addanci wanda kuma an daɗe ana yi gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin mu wannan yanki namu duk wani abu na da za a ce wannan abu ne na abun da ba a so na Allah wadare, to za ki ga kuma ana samun sa, ana samun masu aikata shi a yankinmu. Amma duk wani to kamar misali matsalar yanzu ga kina ganin ga kidnapping ɗin nan, fashi da makami, a tare mutane sakamakon wannan matsalar hanya.
To kamar me da me kenan? Na'am.
Idan mutum ya zo zai wuce da baburinsa, to kawai ka zo kana faman ka zo wajen gargada ka bi a hankali, to sai dai kawai ka ji an kai ma duka, an buge ka, an ƙwace mashin ɗin. In ma kwananka ya ƙare take a nan kawai za ka, ma'ana za a gama da kai sannan a tafi da baburin.
To kamar 'yan cikin garin ne masu yi ko kuma wasu ne daga wajen garin suke shigowa suke aikata haka?
Yauwa, to shi dama harka irin wannan suna yin ta kusan kamar haɗin gwiwa ne, amma an ce da ɗan gari akan ci gari. 'Yan garin su ne farko.
Na'am.
Idan ma misali a mutum ana su waɗanda suke nesa ba su sani ba, to wanda yake kusa da kai ya kana da wani abu shi zai je ya kai musu report ɗinka, ai gashi wane mai kaza ne, mai kaza ne, a zo a gama da kai. Me ya jawo haka?
Kamar idan mutum yana da dukiya kenan ko kuma?
Yauwa, in mutum yana da dukiya ko ma haka kawai ma dai in ya ɗan samu ya buga bugarsa ya sayi wani baburi nasa ko wani abu nasa dai ake ganin, to sai ki ga an zo an sa shi a gaba ana menene, ana yi musu rukutai sakamakon ƙarancin ilimi da mutanen yankin suke da shi. Ƙarancin ilimin ya sa akwai hassada, akwai ƙyashi, akwai baƙin ciki, akwai mugunta, akwai abubuwa dai na marasa na rashin jin daɗi da suke aikatawa wanda sai dai addu'a kawai a wannan yanki.
Na'am. To kamar idan an kamar an taɓa kama irin waɗannan masu aikata ta'addancin kuma bayan an kai su an yanke musu hukunci?
Na'am, sosai da sosai ana kama irin waɗannan waɗanda an tabbata cewa wannan fa yana aikata wannan aiki. Idan ma baya aikatawa to ya san wani mai aikatawa ko abokinsa ko dai yana jin labari ko kuma tare ake ko kuma yana yin cinne, ma'ana yana haɗa waɗansu da yauwa ya tura mutum ya tura su wajen wani.
Shuna.
Amma idan an kama irin waɗannan, za ki ga an kama su a 'yan watanni ɗaya, biyu, uku. Ba kowa ne ba ma zai wai irin waɗannan watannin, wani ma sati ɗaya, wani ma kwana biyu za a sako sa kawai shi kenan, ba wani kuma hukunci da zai ƙara biyowa baya. To kuma shi za ya ci gaba da aikata abin da yake ne sakamakon yana da ɗaurin gindi ne ko wani abu ne da yake taƙama da shi ko kuɗi ne yake kaiwa ko asiri ne ba dai a sani ba. Haka za ka ga mutum kawai mutane kuma suna kallonsa, kai kuma ba ka da dama ka faɗa. In ka faɗi wata magana ma kai ma sai ya dawo kanka kuma. Ma'ana inda za ka kira shi ka faɗa mai gaskiya, wane ya kake haka kaza kaza, to mutum wannan in ya ji wannan sai ya ce to ahe kai ma da kai a ciki ma ƙila ma kai mai sharri aka zo aka kama shi, to sabida haka sai a je a gashi mutum ya san yana aikata abun, mutane sun sani, amma da an kama sai a ce ai sharri aka yi mai, sharri aka yi mai, kaza kaza kaza, wane ai kaza, wane kaza kaza. To duk irin waɗannan abubuwan su suke faruwa ga irin mutanen da ake kamawa da laifi kuma an san sun aikata wannan abun, an san kuma ma'ana ɗabi'arsu ce.
To yanzu kamar kana da wani ɗan uwa ko kuma wani shaƙiƙin da lamarin ya taɓa faruwa da shi wanda irin haka aka zo aka misali aka ba shi aka kama ba?
Wanda mutane ne suka yi kamar ko ya yi wani abun ne mutane suka zo suka ce ai gashi gashi, wanda irin wa'innan ɓata garin suka zo suka yi masa wani abu.
Eh, gaskiya wani nawa ba a taɓa kama shi da irin wannan ba, sai dai wani nawa kuma an zo ba ma wannan ma ya ma wuce wurin da nawa na tun da mahaifina ne aka zo har gida aka yi mai kisan gilla kusan shekaru 8 kenan da suka wuce a baya. Sakamakon lokacin nan ma ba ma a fara wannan harkar ta'addancin sosai da sosai a yankin namu ba. Kusan mai gidan namu ma shine farko a waɗanda aka zo har gida aka kashe su a wannan shekarar.
To menene dalilin da ya sa suka zo suka yi mai wannan ta'addancin?
Eh to daman kamar abin da yake faruwa, duk wani mafi akasarin mai sata ko ɗan fashi ko ɗan kidnapping ai yana cewa yana yi ne don kuɗi, amma waƴansu suna yi ne kawai domin mugunta ko kuma wani ne zai je ya ce ku je wajen wane ku ga bayansa kawai, sakamakon kamar yadda shi mahaifin namu ake zargi, domin inda don kuɗi ne ko wani abu da suka zo ga abubuwan nan ga kuɗin kuma an ba su suka nuna su ina. To da yake lokaci kwana ya ƙare kawai suka gama da shi, amma ba wai don a ce don kuɗi ne lalle suka ma'ana suka zo wajensa ba.
To bayan da aka kashe shi kun je kun shigar da ƙara ne akan a bi muku haƙƙin ku ko kuma ba ku shigar da ƙara ba?
Gaskiya ba mu shigar da ƙara ba domin mun ga abin da yake faruwa da waɗansu ko kuma muke jin labari na cewa idan abu irin wannan ya same ka ko ka je ka shigar da ƙara ɗin, illa ba abin da za a yi ma sai dai kawai ka wahalar da kanka. Sannan kuma in ma an binciko wani daga cikin wanda suka yi al'amarin da an kai sa kamar yacce na faɗa a baya, kwana 2, kwana 3, sati 1, sati 2, wata 1, wata 2 an sako sa, to daga nan kuma zai ƙara ƙullo wani sharrin ne ya ƙara dawo muku da wani abun kuma daga nan ya sa ku a gaba. Amma da muka yi haƙuri muka bawa komai muka bawa Allah muka ce to ko me za a yi dai shi dai wannan Allah ya riga ya karɓi kayan, sabida haka ba dawowa zai ba, illa kawai wannan wahala za mu je mu yi, kuma alhalin ma ba za a ma gane masu laifin a hukunta su ba sakamakon an yi haka da yawa a baya.
Na'am. To masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Ana Yi Da Kai ne daga nan Matashiya TV, inda muke tattaunawa da Aminu Sawaba Suleiman wanda yake zaune a garin Jajaye da ke cikin ƙaramar hukumar Rogo. Masu kallon mu, za mu tafi sashin mu na talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Aminu, kamar a wannan yanki naku ba ku haɗa irin haka kwamiti wanda za a magance irin wannan matsalar ba?
To.
Kwamiti wanda za a magance matsalolin da suke damun garin Jajaye da kewaye haka, to gaskiya kusan a baya an taɓa haɗawa, aka ɗan yi wani gangami sosai, aka haɗa kuɗaɗe da masu lissafa wanda suka tara kuɗin suke faɗa sun tara kuɗi sun kai kamar miliyan 10 haka.
Na'am.
To da suka tara waɗannan kuɗi sai kuma ya kasance ba su yi abin da ya kamata da kuɗin ba. Me yasa ba su yi abin da ya kamata da kuɗin ba? Sai suka ɗauko abin da ya fi ƙarfinsu. Maimakon a bi a riƙa irin a samu matasa haka a riƙa gyaran hanyar da kwalbatai haka da abin dai da ya kamata dai a yi da waɗannan kuɗin. To sai suka zo irin kamfanonuwa da suke aikin hanya, sai suka je suka kira wani kamfani ya zo da mota guda ɗaya tak.
Na'am.
Ya zo ya bi yana kakkarce hanyar alhalin wai kamar irin za a gyara ta haka ɗin nan.
Mm. Mm.
To da aka kakkarce ta ba kuma a kawo burji an sa mata ba, sai ya kasance cewa an ƙara lalata hanyar ne. To sai mutane suka ga sun sha wahala sun tara a wannan lokaci.
Mm.
Gaskiya mutanen na yaba musu saboda unguwa unguwa an ba da gudunmuwa sosai, an haɗa kuɗaɗe domin a yi wannan gyaran.
Mm. Mm. Na'am.
To mutane suka ga cewa an tara wannan kuɗi kuma an zo an yi ma an ƙara lalata hanya maimakon a ce an gyara ta, ba tsarin da ya kamata ba.
Na'am.
To daga nan mutane suka jawo dama wanda da ƙyar aka samu aka haɗa kan suka fara suka yarda, kuma yanzu sun ga an zo an yi wannan abu.
Mm.
Har waƴansu ma suka kama zargin cewa to fa waƴanda fa aka ba kuɗin nan kawai irin sun je sun yi buƙatar kansu ne da kuɗin, sun zo sun waɗannan kawai sun haɗa kai da su sun cuci talakawa, sun zo sun hahhaɗa kuɗaɗe domin a yi gyaran hanya. To wannan sai ya sa gaba ɗaya mutane gaba ɗaya daga nan har yanzu.
Mm.
A yanzu ma gaskiya ka je ka ce da mutanen yankin za ka zo wai za a baka kuɗi don a gyara hanya, to kusan gaskiya wani daga mai zagin ka sai mai irin ma wani ma ka ci in baka ci sa'a ba ma wani za a iya ma sa ma duka saboda mutanen sun riga sun fusata. Sun ga irin wancan kuɗi da aka tara kuma an tara su a kamar a wofi kenan, ba su yi amfani da yauwa ba abin da ya kamata da su ba.
Na'am. Bas. Na'am. Mm.
To wannan shine dalilin da ya sa a yanzu ba wata ƙungiya. Sannan ko mutanenmu abin da inda suka yi kuskure bai kamata a yi zuciya ba. Kamata ya ƙara kafa waɗansu ƙungiyoyin ko wata ƙungiyar a ƙara sake dabara.
Mm.
Domin kana cikin matsala ba za a zo a ce kamar misali mutum ne kullum zai fita nema. Ai don ka fita yau baka samu ba, gobe ba za a ce ka ce ai ba zan koma ba, ai jiya ban samu ba. Sai ka ƙara komawa.
Na'am.
Yau ɗin ma ka je baka samu ba, gobe ma ka koma, jibi ma haka dai har Allah ya sa a dace. To wannan shi ma wannan tsarin haka ya kamata tunda gwamnati ta san halin da ake ciki ba ta zo ta taimaka ba. To ka su talakawan sai su ba da gudunmawa da ayyukan gayya da kuma abubuwan da duk da ya kamata waɗanda za su iya ba tare da sun takura kansu ba sai su yi. To amma mutanenmu suka nuna ba su yarda da wannan tsari ba, kawai suka yi zuciya da abun. Daga nan har yanzu ba wani abu da yake faruwa na irin wannan. Ko ma irin haka midiya ɗin nan a rediyo a zo a riƙa faɗa ko a dai irin bibiyar 'yan siyasa haka ko dai suna wulaƙanta an je a dai riƙa dai musu dai magana, amma mutanenmu dai duk wannan abubuwan dai gaskiya ba a yi a halin yanzu.
Mm. Na'am. To game da harkar tsaron, ita ma ba a kafa wani kwamiti ba wanda za a magance irin waɗannan gurɓatattun mutanen?
Ai shi matsalar tsaro ma abu ne wanda yake da firgitarwa sakamakon gaskiya mutanenmu akwai tsoro kuma wanda tsoron dole ne su ji sa. Sakamakon za ka zo ka ce in ma ka kama mutum ana zargin nasa gadan-gadan don an mai wani abu, to kuma hukuma za ta dawo daga baya a zo kai da ka kama ku da kuka kama wannan mutum kuka hukunta sa ko kuka yi mai wani abun dai, to kawai za a bi ne a kuma kama ku a je ku kuma a yi muku abun da ba shi kenan ba. To wannan dalili ya sa mutanenmu gaskiya ta nan wajen ma ni bana goyon bayan su ma su a kafa irin wannan abun saboda abun da ya fi ƙarfinsu ne. Amma inda a ce da hanya ne dai da abubuwa masu hali suna shigowa suna abubuwa ana tattaɓa su, to za a ƙara a kawo ma'aikata haka da sauran abubuwan dai za a ce an ƙara inganta matsalar tsaron. Amma yanzu dai a haka dai idan za su kafa wani kwamiti na ɓangaren tsaro gaskiya irin wahala kawai, kuma abu ne wanda da jajircewa shi ma za a iya tunda ai mutum ne su ma mutane ne masu abun nan ba fin ƙarfin kowa zai iya yin duk abin da kake ganin za ka yi, ba wanda ba zai iya ba, sai dai kawai mutum ya bari kawai yana wani uzurin nasa na daban.
Mm.
To wannan ne dalili.
Na'am. Na'am. To Malam Aminu, bari mu koma ɓangaren ilimi. To wane irin naƙasu aka samu a harkar ilimi ko kuma wane irin nasara zan ce aka samu?
To gaskiya ɓangaren ilimi ma ba a magana, domin ma ya fi kome ma kusan ma rashin ilimin shi ya kawo mu ga halin da ake ciki. Da a ce akwai masu ilimi waɗanda yanzu mu ma misali za a faɗi wani a yankin namu, akwai wanda za ka ji an faɗa wane wane Zarewa, wane wane Beli, wane wane Rogo, wane wane Fulatan, wane wane Falgore. To idan da a ce mu ma yankin mu akwai masu ilimin da tuntuni sun riga sun yi wannan, za ki ji sun samu muƙamai, sai ki ji ana cewa wane wane Jajaye. To amma sakamakon babu ilimin tun farko har yanzu kuma a halin da ake ciki kenan. To shi ya sa ba wani mai riƙe da muƙami, kusan abin da ya ƙara haddasa mana matsalar kenan.
A nan cikin garin naku?
Yauwa, ba wani mai ilimin da zai samu wani muƙami gaskiya wanda za a ce sai dai a yi mai naɗi, kuma naɗin siyasar ba yin ta ake ba. Da ana siyasar da gaske, ana jajircewa a yi ga siyasar, a nuna ana in mutum ya fito takara da yauran masu muƙaman nan a nuna ana yin su a bi, in mutum yana bi, yana bi, ana bi, ana bi, wata rana wani kawai zai samu muƙamin. Amma idan ba haka ba, to kawai wahala za a riƙa yi, ba wani wanda zai riƙe wani muƙami, ba wani mai wani babbar kujera da zai zo ya ba da gudunmawa ko kuma ya hanya a zo a yi wannan gyara. Kuma ga mutane da suke a yankin masu tarin yawa, amma duka dai a ce ba a siyasa, ba a duk dai wani abu dai da ya kamata a ce an yi domin a gwamnati ta ba da gudunmawa ta zo ta ga halin da ake ciki ta gyara matsalolin. To gaskiya ba a yi, sai dai ƙalilan waɗanda suke wani abun da ba a rasa ba.
Malam Aminu, wane irin kira za ku yi da mahukunta da gwamnati wajen ganin sun zo sun kawo muku ɗauki a wannan gari naku?
To kiran da za mu yi ga gwamnati ba ma iya farko dai dama abin dai da ake cewa naka shine naka, amma dai ba iya mu garinmu kaɗai ba. Duk yawanci a ƙauyuka da suke a ƙananan hukumomin nan na wajen birni gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda kamar ku nan yanda kuke zuwa kuna ɗauko rahoto muna gani da kuma waɗanda suke ganin ido da ido da kuma mu ma abin da muka sani yanda tunda mu ma muna cikin matsalar nan ba za mu zo mu ce ba haka ba ne, saboda akwai wasu in suka ga irin wannan an ɗauko matsalar ruwa ko matsalar makaranta ko matsalar hanya ko dai wata matsala dai sai wani ya wai ya aka yi haka, ya aka yi haka. To kuma mu kamar mu da muke a cikin matsalar muka sani, mu ba za mu ce ƙarya ba ne, kuma mu ma mun sani gashi muna ci gaba da kiranye-kiranye domin kamar ni haka ma har irin ina kusan irin waƙa haka duk dai don faɗakarwa gwamnati dai a duba yanayin matsalolin mutanen karkara a riƙa yi masu, tunda su ma suna zaɓen nan, kuma sannan su ma mutane ne 'yan ƙasa kuma suna da haƙƙi kamar yadda yake a rubuce a tsarin constitution ɗin Najeriya kenan. To haka ya kamata a ce gwamnati abin da kuma gwamnati ce ta sani ko ina a inganta rayuwar mutane. Abin da wani gwamnati abin da ko ta gane ko bata gane ba, da a ce gwamnati tana inganta rayuwar mutanen ko ina da na birni da na ƙauye, to na farko za ta ƙara samun kwarjini wacce gwamnatin da ta yi haka, sannan kuma mutane ko ina za su zama masu ma'ana, masu godiya, sannan masu wadata, sannan masu jin daɗin rayuwa, sannan masu wayewa akan al'amura da dama waɗanda jiha za ta ci gaba. Idan jiha ta yi haka, jiha za ta bunƙasa. Idan ƙasa gaba ɗaya ta yi haka, ƙasa gaba ɗaya za ta bunƙasa. Sakamakon waɗannan matsalolin abin da mutane suka sani ne masu fita waje da kuma mu labarin da muke ji da abin da muke gani a duk irin ƙasashen da suka ci gaba ba su a cikin irin wannan matsalolin na ruwa, na hanya, na menene. Waɗansu ma akwai ma wani wanda yake a wata ƙasa da na ji ana labarin cewa ba ma za ka zo kamfen ka ce wai ai za ka yi hanya ko za ka yi ruwa ko za ka yi menene za ka yi kaza, duk an wuce wannan tsarin. Kawai an riga an ko'ina kawai wannan sai dai wata magana ta daban kuma. To wannan duk mu ma abin da muke so gwamnatin Najeriya ko kuma gwamnatin jihar Kano ta mai da hankali ga shi kenan, ba wai a dinga yin aiki a cikin iya cikin birni ba. Duk da dai su ma cikin birnin akwai wasu unguwannin da suke fama da wasu matsalolin, musamman ruwa ma yanzu da yake ba mutanen kusan gaskiya mutanen garin nan wahala. To ya kamata gwamnati ta ci gaba da dubawa tana jajircewa domin a ga an gyara waɗannan matsaloli. Wannan shine dai saƙo da zan musamman ma kuma mu a yankinmu na ƙaramar hukumar Rogo a kuma yankinmu na Kwanar Jajaye, domin muna da abubuwa da suka irin noma haka da muke yi rani da damuna da kuma kasuwar da muke da ita wacce duk ƙaramar hukumar Rogo in dai magana ta domin Allah ce ba za ka kawo wata kasuwa kai ko ma me za ka ce dai ma ƙarya za ka yi dai ba dai wata kasuwa kamar wannan. To ya kamata a ce gwamnati ta duba Ta zo ko domin idan ba a yi don mutane ba, sai a yi don kasuwa, sabida masu zuwa daga nesa da kuma kuɗin rabano da ake samu da dai abubuwan da ya kama da ake amfana da shi. Idan kuma ba za a yi don kasuwa ba, sai a yi don noman da ake. A fitar da su tumatiri ɗin nan da kuma irin yanzu da damuna ta taho ɗin nan za a riƙa shuka shinkafa. Idan lokacin da ta zo za a ga ana fitar da ita mota mota, ana shigowa da ita, ana fita da ita, ana zuwa dai. Kuma kamar yadda aka ce a mai da hankali, mutanen daman mutanen Jajaye noma ne suka sani, tunda noma da kiwo abin da aka sani kenan kuma shi ake har yanzu. To ya kamata gwamnati ta jajirce wajen ganin cewa dai an duba dai wannan yanki, saboda muna ci gaba da ta kiranye-kiranye ba kuma dainawa za mu yi ba. A ci gaba dai, a ma'ana a ci gaba muna ta yin Allah ya taimako. Wata rana tun muna yi yanzu ana shiru ana muna yi, wata rana in Allah ya yarda abin na san Allah ya yarda abin zai wuce da yardar Allah.
Allah ya yarda. To Malam Aminu, menene saƙonka na ƙarshe?
Wato saƙona na ƙarshe shine dai kawai kamar kira ga gwamnati ɗin da nake ta magana cewa a gyara, a duba yankin Kwanar Jajaye, a kawo masu ɗauki, matsalar hanya, matsalar makarantu da ruwan sha da shauransu, matsaloli irin na tsaro da dai duk abubuwan dai abubuwa da mutane na rashin ma'ana na rashin jin daɗi da suke faruwa dai a ga sun yi sauƙi ko kuma an magance su gaba ɗaya. Shine daman kiranye-kiranye da nake yi ga shi ɗan majalisa na jiha da na tarayya da sanata da kuma shi kansa mai girma gwamna. To wannan shine saƙona dama a taƙaice.
To masha Allahu Malam Aminu, muna matuƙar godiya, Allah kuma ya taimaka.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ana Yi Da Kai na wannan rana, inda muka tattauna tare da Malam Aminu Sawaba Suleiman wanda yake a garin Jajaye da ke ƙaramar hukumar Rogo. Kun ji kuma irin halin da suke ciki a cikin wannan ƙaramar hukuma tasu. Malam Aminu, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ana Yi Da Kai na wannan rana. A madadin editan Matashiya TV.
Muna shirin wayar da kan matasa da 'yan mata. Ga shirin 'yar cikin gida, shiri akan 'yan jarida.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ana Yi Da Kai na wannan rana.
Kuna shirin koyi tarbiyya, kuna shirin sirrin ma'aurata, ga shirin ciki da gaskiya akan siyasar Najeriya.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai uwa abokiyar aiki Masa'uda Abdullahi, ni Khadija Ahmad Tayo nake cewa mu kasance lafiya.
Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.